أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Jama'a, a hukumar zakka da sadaka da waƙafi ta jihar Kebbi ta kira wannan taro domin bayani dangane da ayyukanta waɗanda ainihin take yi. Tun daga farko dai, ina jawo hankalin al'umma da cewa a tuna wannan board, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, shi ya kafa shi kuma ya ƙarfafa shi domin taimakawa al'umma su cimma ɗaya daga cikin shika-shikan addinin Musulunci, wato zakka. Don haka wannan hoɓɓasa da mai girma gwamna ya yi abu ne na a yaba, abu ne na a jinjina masa, domin an ɗauki lokaci ba wannan board, sai gashi yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an jaddada shi. Yau wannan board ya shekara ɗaya yana aiki. Wannan board ya zagaya ƙananan hukumomi guda 21, inda ya faɗakar dangane da abin da ya shafi zakka da waƙafi, kuma aka kinkimar da kwamitoci na ƙananan hukumomi domin su tashi tsaye su yi yekuwa, su faɗakar, su jawo hankalin al'umma ta wannan yanki zuwa ga tsayar da wannan shishshike mai muhimmanci matuƙa a cikin tafiyar rayuwar musulmi. Muna fatar wannan hoɓɓasa da gwamna ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa shi ga ci gaba da tallafa ma wannan board domin ya iya zartar da, ya iya ɗauke nauyin da aka ɗora masa. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa. In ba a manta ba, ainihin a cikin azumi zuwa ƙarshensa, mun karɓi zakka ta miliyan 30 daga mai girma gwamna. Mun karɓi buhu 100 na shinkafa na Dangote daga Sanata Muhammad Adamu Aliero. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Atiku Bagudu, ya gabatar da miliyan 10. Hakanan mataimakin gwamna shi ma ya gabatar da ainihin miliyan 5, wanda a wancan lokaci an kira mutane an gabatar musu da waɗannan tallafe-tallafe da aka samu. Kowace ƙaramar hukuma ainihin an aika mata, an raba mata. Kuma mai girma gwamna ya yi alkawali zai tuntuɓi 'yan majalisoshinsa domin su ma su shigo a yi wannan tafiya tare da su. Allah ya ba shi ikon zartarwa, kuma Allah ya ba su ikon duƙowa ga wannan aiki na taimakon kai da kai. Domin wanda Allah ya ba ikon fitar da zakka yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a fitar da ita, babu alkhairin da ya fi shi. Alheri ga kansa, alkhairi ga al'ummarsa, alkhairi ga jiharsa, alkhairi ga ƙasarsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana muwafaƙa, ya ba mu dacewa. Duk wanda ke da abin bayarwa na zakka ko sadaka ko waƙafi, Allah ya ba shi ikon taimakawa.
Domin wannan aiki ne babba a cikin al'umma ta musulmi, kuma rashinsa wani ci baya ne, cikas ne babba wanda zai yaɗa talauci, zai yaɗa rashin ƙauna, zai yaɗa fitinu daban-daban a cikin al'umma. Ayyukan da ya kamata a yi da dukiyar zakka ba su da iyaka. Idan ba a bashe su ba, waɗannan ayyuka suka faɗi, to al'umma ta shiga wani hali, za ta shiga wani hali na ƙaƙanikayi. Allah shi muna kariya. A dalilin haka, a yau muna bayani akan kammala wani tallafi da muka samu daga wajen jiha ta hannun Sadaukin Sokoto, Malam Lawal Mai Doki, wanda wani ya bayar da miliyan 10, 11 ma, ya ce miliyan 10 a raba su ga waɗannan dangogi guda takwas waɗanda Allah ya ambata cikin aya ta 60 a cikin Suratul Baqara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tauba, not Baqara. Tauba, Suratul Tauba, na'am. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Waɗannan dangogi guda takwas da Allah ya ambata, ko wannan bawan Allah ya ce a duba, a taimaka ga waɗanda ake ganin suna da matsananciyar buƙata da wannan tallafi da ya bayar. Mun kira wannan tattaunawa da bayani saboda mu faɗakar da al'ummarmu ta wannan jiha. Idan har waɗansu a wajen jiha za su ga ya dace su gabatar da irin wannan gudunmuwa, to waɗanda a cikin jihar nan, waɗanda Allah ya huwace wa abin hannu, to su suka yi cancanta su ga ko su tabbatar sun bayar da wannan domin a raba ga 'yan uwansu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma wanda ya ba da wannan gudunmawa da alkhairi.
Amin.
Ya sanya aljanna ce makomarsa.
Amin.
Kuma Allah ya zaburar da zukatan mawadata su fitar da zakka, su bayar da sadaka, su kafa waƙafi ko'ina a ko'ina a faɗin jihar nan, domin ya zama wata hanya da za a samu rahama Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, ya ɗauke mana waɗanga bala'u'uka na rashin tsaro, na talauci, da ainihin mamayar ruwa da sauransu da iska waɗanda ake fuskanta a wannan lokaci. Wannan damana da muke cikinta, Allah ya daɗa mata albarka, ya ainihin yalwata amfanin gona, ya ba manoma dama da ikon fitar da zakka ta abin da suka noma kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya hora.
Amin.
Muna kira da babban murya ga kwamitocinmu na ƙananan hukumomi su tashi tsaye domin su faɗakar da mutane, su yi musu bayani dangane da abin da ya shafi zakka amfanin gona, sannan da zakka ta kuɗi ko ta dabbobi. Duk waɗannan hanyoyi ne waɗanda ake samu zakka ta shigo kuma a tallafa ga waɗannan mutane na wannan yanki da aka samu wannan zakka. Ina son jama'a su fahimta, mu a board, a hukumar zakka, abubuwan da suka shigo mu, muna ƙoƙari iya zarafi mu ga cewa mun watsa su a duk faɗin jiha. Ina wannan bayani ne saboda waɗansu za su ce, menene wato ainihin amfanin watsa miliyan 10 ga jihar Kebbi? Amfanin watsa miliyan 10 ga jihar Kebbi shine kowane yanki a zaburar da shi, a nuna masa muhimmancin fitar da wannan tallafi.
A nuna masa ko a nuna masu cewa wani na can daban ya damu da su, ko ba haka ba? To ina ga waɗanda annan zaune tare da su. Don haka muna ƙoƙari iya zarafi domin mu ga wannan gudunmuwa ta shiga sako da lungu na wannan jiha. Akan haka, wannan miliyan 10 da aka samu daga wannan bawan Allah da ya ce bai ko son a faɗi sunansa, mun raba ta kamar haka. Na farko, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Don haka al fuqara wal masakin na wannan jiha da an ka ɗan ɗebo daga wurare daban-daban su guda 230, an ba kowanensu 20,000 20. Jama'a mu sani, 20,000 fa ga bawa yana toshe mata wasu ƙofa. 1,000 ma yana faranta rai, ko ba haka ba? Balle daɗa 20,000. Saboda haka mutum 230 a faɗin jihar Kebbi Local Government, ainihin an ba su 20,000 20,000 daga cikin waɗannan kuɗaɗe. Tare da haka, a cikin aikin da board ke yi, yana sauraren koke-koke daga kowane yanki na wannan jiha. Akan haka, waɗannan koke-koken da aka samu, an tsinci mutum 150 daga cikinsu, kowannensu an ba shi 20,000, wanda ya kama miliyan 3 a duk faɗin wato ainihin wannan jiha. To, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, ko ba haka ba? Wal amilina alaiha. Al amilina alaiha, shi wannan bawan Allah ya ɗauke nauyinsu, ya ba su wani kaso ta yadda ba za su sa rai a cikin wannan miliyan 10 da ya ba su ba. Kuma ya yi hikima saboda kare ainihin kasawa ta rai, kasawa ta ɗan adam. Don haka sai mu'allafatu qulubuhum, waɗannan an tattara su, sabbin musulunta ne waɗanda suka shigo wannan addini ba da daɗewa ba, na wurare daban-daban. Ainihin an tsinci mutum 65 waɗanda aka raba ma 600,000. Saboda mi? Ainihin duba da yanayin da kowane yake ciki, ba ainihin bugun goro aka yi masu ba. An yi duba da la'akari da kowane ainihin wanda ya shiga cikin wannan kaso, aka ba shi abin da ake ganin zai rage masa raɗaɗi na halin da yake ciki. Tare da haka, wal gharimina. A wannan sashe, bincikenmu ya nuna gaskiyar wata mata da ake bi bashi, wadda aka kai gidan yari ta share sati 6. Da aka yi bincike aka tabbatar da gaskiyar wannan bashi, to an nemi wanda ka bin ta bashi da shi rage bashin nan domin a samu a sake ta. Bashinsa 500,000 ne, ya yarda ya saukar da rabi. Don haka a cikin wannan kason an biya mata 250,000, kuma an sake ta tun ranar Litinin wagga da ta wuce. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne Ka sanya farin ciki a cikin zuciyar bawa wanda ya shiga cikin tsanani. Kuma wannan ya nuna ko yana nuna irin aiki na Ubangiji, yudabbirul amra, ma min shafi'in illa min ba'd izni. Allah shi ke tafiyar da al'amura. Wagga matar ba don wanga tallafi ba, Allah ɗaya san shekarun da za ta yi a gidan yari, saboda ba ta da su kuma ba a ko sanin akwai ta.
Kuma da aurenta.
Kuma da aurenta. Mijinta bai da su, kuma haɗari ya ƙaddaro da wannan dukiyar ta salwanta. Ba ainihin ganganci na ba, ba kuma cin amana ba ne. Saboda haka ita ma ta samu wannan ainihin gudunmawa a cikin wannan dukiya da aka samu ta zakka. Hakanan da aka ce walgarimina wa fi mi wa fi sabilillah. To a wanga babi na fi sabilillah an dubi waɗanda Allah ya jarraba da musiba ta gobara, gidansu ya ƙone, da rashin lafiya wanda ba su iya kula da kawunansu tare da shi, da ɓarnar ruwa, su kuma waɗannan an gabatar musu da tallafi na 1,550,000. Wannan shi ya kammala adadin miliyan 10 da aka samu ta wagga huska ta hannun Sadaukin Sokoto. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaka. A ƙarƙashin wannan fi sabilillah mun samu buƙata daga gidan yari a lokacin da muka tafi binciken waccan mata wadda aka kulle akan bashi. Mun fahimci cewa waɗanda azzauni cikin gidan yari suna buƙatar tarbiyya, suna buƙatar karantarwa. Saboda haka su ma a ƙarƙashin fi sabilillah an saya musu ƙur'anai, an saya musu littattafai na tarbiyya, Riyadu Salihina, Bulugul Marami, Umdatul Hukami, ainihin La ilaha illallah, sannan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ma'anarta da ainihin abin da ta kunsa, sannan juzu'ai ainihin da su Ƙa'idatul Bagadadiya da kuma Ahalari da juzu'ai, juzu'i 30, juzu'i 20, juzu'i 10, juzu'i 5, juzu'i 1, duk waɗanga an tattala ainihin hadda Arba'una Hadis, an tattala, an saya, an kuma gabatar ga ainihin social welfare officer na gidan yari, Malam Abdullahi, eh? Malam Abdullahi Badariya. Saboda haka wannan shine bayani na abin da ya shigo wanda aka raba a daidai wannan lokaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma wannan bawa nasa da mafificin alkhairi. Wannan addalu ala khairi kafa'ili, wanda ya assasa wannan hukuma har aka samu wani ya shigo ciki ya ba da wannan tallafi, Shi ma yana da commission, ko ba haka ba? Bisa ga wannan aiki da aka yi. To shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ikon ƙarfafa wannan hukuma domin ta cimma manufar kafa ta a cikin wannan jiha. Allah shi mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa. Duk wanda aka ba kuɗi, an ba shi kuɗi ne ta hanyar akawun ɗin shi. Ko ina yake, an ba shi kuɗi ne ta hanyar akawun ɗinsa. Kowanne babu wata hanya wato ainihin da wannan abin zai salwanta. Maimakon mu tashi mu tafi da kuɗi local government, local government, wannan zai ci kuɗi da yawa na tafiya na ma'aikata. Saboda haka muka yi amfani da hukumominmu na ƙananan hukumomi, kwamitocinmu na ƙananan hukumomi, domin su aiko muna da waɗannan mutanen da account number ɗinsu, ko ba haka ba, da lambar waya da kuma banki, sannan da signature ta cewa ainihin an ba shi waɗannan kuɗin. Wannan kuma mun yi ne domin tabbatar da cewa duk abin da aka bayar ya isa ga wanda aka shortlisting, aka ce ainihin a ba shi waɗannan kuɗaɗe. Saboda haka ga ainihin waɗannan document gare mu, bankun check ɗin da muka tura banki da list na mutanen da aka tura banki, ainihin aka gabatar musu da wannan ta hanyar account ɗinsu da suke da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bayan godiya da gaisuwa irin ta Musulunci da kuma godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci da kuma ji da gani game da ire-iren ayyuka da wannan hukuma ta zakka da sadaka da waƙafi ta wannan jiha tamu mai albarka ke yi. Na ga ya dace in gabatar da godiya ta musamman zuwa ga su wannan board, wannan hukuma, bisa ga ayyukan da suke gabatarwa. Muna fatar kamar yadda suke kashe lokaci dare suna su bi loko-loko, sako-sako na jiha wurin gano waɗanda suka cancanci a raba zakka gare su, kuma su ga cewa sun aiwatar. Muna godiya, muna kuma fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masu kyakkyawan sakamako. Wannan na nuni game da irin adalci da dama aka san su da su, wanda sanadiyar shi ne aka zaɓo kowanne daga cikinsu daga dukkan sassa na wannan jiha domin ya zama memba na wannan board ɗin. Muna kuma isar da godiya ta musamman zuwa ga shi wannan bawan Allah wanda ya ba da zakkar da an ka yi bayanin rabonta yanzu. Don dama don bayanin yadda aka raba waɗannan kuɗi ɗin ne muke nan. Kuma muna ƙara godiya ta musamman ga hukuma da ke kula da al'amuran zakka da waƙafi na Najeriya gaba ɗaya, wato AZAWON, wadda Malam Lawal Maidoki Sadaukin Sokoto ke shugabanta, wadda ta hanyar su ne waɗannan kuɗi suka shigo wannan jiha tamu mai albarka. Muna godiya gare su, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masu kyakkyawan sakamako. Sannan musamman muna isar da godiya ga mai girma gwamna bisa ga hanyoyi da ya bi wurin ganin cewa wannan aiki ya tabbata kuma ana yin shi. Da farko na ganin cewa ya farfaɗo da board ɗin, ya yi mai garambawul, ya yi membobin shi, kuma ya yi gazetting ɗin dokar shi, wato gyara da aka yi gare ta. Dama wannan doka, kamar yadda muka sani, tun lokacin mai girma gwamna Aliero take, Wannan lokaci aka gyara ta, aka ƙara ƙarfafa ta, aka kuma sa membobi. Sannan bayan wannan, muna godiya gare shi na damar da ya bayar ma'aikata ta al'amura na addini da hukuma ta zakka ta je sassa na duniya ta gano yadda ake ayyuka na zakka, yadda ake tara ta, yadda ake raba ta, yadda ake kula da kuɗin, domin a tabbatar da cewa mun yi abin da ya dace da zamani.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.